Rundunar sojojin AES sun fito da wata sabuwar shiga wadda ta ɗauki hankalin mutane a kafafen sada zumunta wanda suka fito filin daga. Italy ta ƙara faɗaɗa aikin soji a Nijar. Wannan rahotanni guda biyu da muka zo muku da su shine labaran da suka ɗauki hankalin mutane a kafafen sada zumunta a halin yanzu, wanda ya karaɗe birnin Nijar da kuma Niamey da kuma yanki na AES gabaki ɗaya. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto da kuma bayani dalla-dalla akan wannan lamari guda biyu na sojojin ƙasar Nijar, Burkina Faso, Mali na ƙungiyar AES kenan da kuma Italy da ta ƙara faɗaɗa aikin soji a Nijar. Kafin zuwan cikakken rahoton, da Allah idan shine zuwanka na farko channel ɗin AES Alkhairi ce, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna AES Alkhairi ce da kuke yi a koda yaushe. Godiya kuma ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Kamar yadda kuke gani a wannan hotuna, sojojin yankin AES Nijar, Burkina Faso, Mali ne suka fito da tutoci na ƙungiyar AES wadda aka fitar sabuwa. Sabuwar tutar ƙungiyar AES wacce aka fitar aka ƙaddamar ita ce a hannun riƙe a hannun sojojin a yayin da suka fito filin daga. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya taimake su, sannan kuma ya ba su nasara akan ɓata gari da maciya amanar ƙasa da kuma 'yan bindiga da suka addabi yankin na Nijar, Burkina Faso da kuma ƙasar ta Mali. Italy ta ƙara faɗaɗa aikin soji a Nijar. Wannan rahotanni ne wanda gidan jarida na Nijar Hausa 24 suka rawaito sannan kuma suka wallafa a kan shafin nasu na Nijar. Italy ta ƙara faɗaɗa aikin soji a Nijar. Ana ci gaba da samun haɗin gwiwa da Nijar da Italy, musamman bayan janyewar Faransa. Italy ce kawai cikin ƙasashen EU na Turai da ke da rundunar soji a faɗin ƙasar ta Nijar. Wannan babban nasara ce ita ma wacce aka samu ta fannin Italy da kuma ƙasar ta Nijar da aka samu haɗin gwiwa ta sojoji, kamar yadda gidan jarida na Nijar Hausa 24 suka wallafa a kan shafin nasu na Facebook. Mai sauraro, mai ra'ayin ka tattare da wannan cikakken rahotanni guda biyu da muka zo maka da shi, ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana komentar. Domin kuwa muna yin duba duk sakonnin ku da kuka saba aiko mana ko da yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna AES Alkhairi ce domin samun labarai daga yankin AES.